أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Talata kenan a daidai wannan lokaci mai albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata mu da karɓan gaskiya da kuma yin aiki da ita a duk lokacin da gaskiyan ta zo mana. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da a duk lokacin da suka ga gaskiya da su ɗauke ta. A ‘yan uwa, kamar yadda muka saba a yau, a jiya akwai wani zama da muka fara yi mai taken Ar-Raddul Muskit, wanda alhamdulillahi yau zaman da damu yi shine zama na biyu a dangane da matsala da ta taso na yunkurin cin mutuncin malaman sunna da wasu cikin jahilan 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka fara. To mun ɗauko karatu akan muwazana, shine sanyawa a sikeli tsakanin malaman ɗariƙa sufaye da kuma malaman sunna a ma'auni na ilimi. Wane ne mutumin banza a cikinsu, wane ne kuma mutumin kirki? A jiya cikin ikon Allah mun yi muwazana tsakanin Shehu Tijjani da Shehul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi ta'ala lahu. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi muwazana ne tsakanin Aliyul Harazimi da shi da Ibn al-Qayyim. Aliyul Harazimi ya zauna da Shehu Tijjani kamar yadda Ibn al-Qayyim ya zauna tare da Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. To za mu karanta kowa mu ji a cikinsu. Tsakanin wanda ya zauna da mutumin da malamin Allah, wani tasirantuwa yayi? Abin nufi, Aliyul Harazimi zamansa da malamin shaidan Shehu Tijjani, wani irin tasirantuwa yayi da shi, kuma me ya samu a wajensa? Kazalika a jama'a su ɗan yi haƙuri, ina ɗan rubuta unwanin ne. Ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyya da babban ɗalibin na'am Shehu Tijjani. Shehu Tijjani. So za mu yi muwazana a tsakaninsu, abun nufi tsakanin wato Shehu Tijjani, babban ɗalibin Shehu Tijjani Aliyu Harazimi, wanda Shehu Tijjani ya ce idan aka ji ya faɗi magana to babu shakka shi ya faɗa.
Da kuma babban ɗalibi na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi ta'ala lahu, shine Ibn al-Qayyim. A tsakaninsu za mu ji wane ne wanda ya tasirantu da mutumin kirki, kuma tasirantuwansa da wannan mutumin kirki ɗin ya haifar da ɗa mai ido. Sannan kuma wane ne wanda ya tasirantu da mutumin banza, zamansa da mutumin banzan nan ya yi naso a tattare da shi. Kowanne a cikinsu za mu karanta shi mu ji, don al'umma su yi hukunci a tsakaninsu. Liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyinatin. Idan mutum zai rayu a cikin neman hujja, to ya rayu cikin ƙarƙashin neman hujja ɗin da kuma abin da zai amfane shi. Idan zai je ya ɓata, to ya je ya ɓata. Babban ɗalibi na Shehu Tijjani shine Aliyul Harazimi, kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyya yake da babban ɗalibinsa wanda yake ji da shi shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kowanne a cikinsu za mu karanta kowa mu ji, sai mu ga waye ɗan iskan gari a tsakaninsu, kamar yadda wannan kafirin yaron ya faɗa. A taƙaice, kafin mu naƙalto maganan Aliyu Harazimi, akwai littafin sana al-Mushahid da ya yi. Bari mu ji meye alaƙarsa da Shehu Tijjani, Aliyu Harazimi. Sannan duk abin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani wanda za mu ɗauko mu karanta, Shehu Tijjani ya amince duk abin da Aliyu Harazimi ya faɗa haka ne, kamar yadda Ibn Taymiyya ya amince da ilimin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Idan ka duba wannan littafi mai taken Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa Atba'u, a shafi na 130 a cikin wannan littafi mai albarka, a 131 ya yi magana, ya ce: Kitabu Jawahiril Ma'ani li Ali al-Harazimi. Sai ya ce: wa ahammul maraji fi tariqat Tijjaniya huwa kitab. Mafi girman marji'i, mafi girman littafi shine Jawahirul Ma'ani a ɗariƙan Tijjaniya, ita ce ƙur'aninsu. Wa Bulugul Amani fi faidi Sayyid Abil Abbas At-Tijjani, wa huwa fi juz'aini kabiraini. Littafin yana nan akan juz'i guda biyu manya. Wa mu'allifu adu kibarin khassa ash-shaykh. Yace wanda ya wallafa wannan littafi ya rubuta shi babba ne cikin manya-manyan ɗalibai na Shehu Tijjani. Wa huwa Aliyul Harazim, shine Aliyul Harazim bin al-Arabi al-Maghribi al-Fasi. Iltaqa bi Sheikh bi madinati Wajda. Ya haɗu da Shehu Tijjani ne a ƙauyen da ake kiranta da suna Wajda, khilala safari, akan hanyansu na Wajda, a yayin da suke tafiya ila ziyadati Duraih al-Maula Idris, lokacin da ya kai ziyara wa Duraih Maula Idris a shekara ta 1191 na hijira. Farafaqahu ila Fas. Zaka Aliyu Harazimi ya kasance tare da Shehu Tijjani har zuwa garin Fas. Wa akhadha anhu tariqa, ya karɓi dariqa a wajensa. Wa lazima suhbatahu, ya lizimce shi, hatta asbaha min aqrabil muqarrabin, har aka wayi gari ya zamo mafi kusancin makusanta. Aliyu Harazimi sai da ya zamo dukkanin Tijjaniya babu wanda yake da kusanci da Shehu Tijjani irinsa. Walamma rahila Sheikh ila Sahara, lokacin da Shehu ya yi tafiya zuwa Sahara, baki ya taraddadu alaihi ila an rafaqahu khilal hijrati min Abi Samgun ila Fas. Aliyu Harazim ya kasance tare da shi har zuwa hijiran da ya zuwa ga Abi Samgun zuwa Fas. Wa lazimahu hunaka, ya zauna tare da shi a can. Wa ba'da mudiyyi nahwa shaharain min istiqrarihima shar'a fi kitabihi. Bayan sun zauna tsawon wata guda, sai Shehu Tijjani ya masa umarni akan ya rubuta Jawahirul Ma'ani a farkon awa'il Sha'ban, farkon Sha'ban a shekara ta 1213. Kaga kenan an fara rubuta Jawahirul Ma'ani tun a shekara ta 1213. Wa kana qabla zalika qad bada bi jam'i masail al-kitab ma'a rafiqihi Muhammad bin al-Mushri.
Kafin nan ya kasance yana tattauna littafi tare da abokinsa shi Aliyu Harazimi kenan, wanda ake kiransa da Muhammadu al-Mushri. Lakin na Sheikh amarahu bi tamziqihi, amma Shehu Tijjani ya ce a yaga abin da aka rubuta na farko. Summa inda hululihi ma bi Fas, lokacin da suka je Fas, samaha bi taqyidihi, sai umarni akan a rubuta littafin a karo na biyu. Wa bada an faraga minhu fi muntasabi zilqa'da al-haram a sana, a bayan an ɗauki lokaci a farko a Zulqida a shekara ta 1214, a hadarahu bayna dai a Sheikh Aliyu Harazimi ya kawo littafin nan ta Jawahirul Ma'ani gaban Sheikh fi masjidil Diwan, a masjidil Diwan, wa ajazahu fihi, kuma Shehu Tijjani ya tabbatar masa da ya yarda da littafin. Wa kataba lahu bi khatti yadayhi awwaluhu wa akhiruhu, ya rubuta da farkon, ya rubuta da hannunsa a farko da kuma ƙarshe. Sun masafara min Fas mutawajjihan lil hajji, sa'annan ya tafi zuwa Fas yana mai fuskantar hajji. Famarra bi Tilmisan, ya wuce Tilmisan, wa Tunus, da Tunus, haisu nazala inda muftiha wa alimiha al-ashharul kabir ar-Rayyahi, tanan ne ya haɗu da ar-Rayyahi. Mahallin shahid, abinda muke so mu karanta ma mutane su gane shine lallai Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya amince da ita. Gashi nan tabbatacce a cikin wannan littafi. Ka duba daga shafi na 131 zuwa shafi na 132, zaka samu wannan bayani. Yayi ishara akan Aliyul Harazimi shine Shehu Tijjani ya masa ishara akan ya rubuta wannan littafi. Da haka kaga kenan matsayin Shehu Tijjani ba ƙaramin matsayin Aliyul Harazimi a wajen Shehu Tijjani ba ƙaramin matsayi bane. To bari mu ji. Aliyul Harazimi yana cikin abin da ya naƙalto, za mu yi muwazana ne, babban ɗalibin Shehu Tijjani wanda ake kiransa da suna Aliyul Harazimi, a yadda aka naƙalto al'amuransa, yadda yake gudanarwa da yadda yake yin maganganu da hidimansa wa addini, da kuma wato yadda shi a Shehu Tijjani ya yi tasiri cikin rayuwar Aliyul Harazimi, kazalika kuma Shehul Islam yadda ya yi tasiri cikin rayuwar Ibn al-Qayyim. To za mu ji tsakaninsu wane ne mutumin banza, waye ɗan iskan gari, tsakanin Shehu Tijjani da Aliyul Harazimi da kuma Shehul Islam Ibn Taymiyya da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Za mu ji wane ne mutumin banza, wasu waye mutanen banza a cikinsu. Kamar yadda wannan ɗan tashan yaron, ɗan iska, ɗan giya na jihar Bauchi yake faɗa. To za mu masa muƙarana ne ya gani. Za mu masa muƙarana mu gani, ya gani a tsakanin su wane ne mutumin banza a tsakaninsu, domin ya tantance. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ka tafi cikin kaji yadda Shehu Tijjani yadda ya umarni akan a rubuta Jawahirul Ma'ani, kuma ya sa rubutunsa da farko da kuma ta ƙarshe-ƙarshe. To bari mu zo sai mu karanta a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin. Akwai maganan da ya dace da Al-Mushahid wanda shi Aliyul Harazimi ya kawo. Aliyul Harazimi na faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani a juz'i na biyu, a babi na biyu kai, yana magana a babi na biyu a shafi na 33 a bugun Darul Fikir, yana cewa qala sayyiduna radiyallahu anhu, yace wai shugaban su radiyallahu anhu, abun nufi Shehu Tijjani kenan, sa'altu min Allah an yu'tiyani mahama zakartu lisma marra, yace na roki Allah ya bani dukkanin abin da na roƙa so ɗaya, zakarahu kullu marratin fi kauni al'alam alfu alf ila salasi maratib, wa anna kulla marratin min zikri lisanin kullu malakin ta'dilu min salati al-fati lima ughliqa ila 60,000 marra, wa daminat li wa a'taytuha wa qala li sayyidul wujudi hadha kulluhu juz'un wahidun min 11 juz'an min zikri sahibi at-tajalli al-khas, li'annahu yahsul lahu hadha al-fadl inda zikri kulli harfin min huruf al-ism. Qila li sayyidina radiyallahu an hadha khassun bika, yace wa ya roƙa ne Allah ya bashi wani abu wanda ya keɓance shi da shi, wanda ya keɓance shi da shi. Da haka sai aka bashi abin da kai inda za ka yi addu'a da shi Ka yi so 1000 kai ba za ka samu ba, amma shi zai yi ne so ɗaya kawai sai ya same shi. Kaga Aliyul Harazimi, wannan fitina ta ƙoƙarin faddala kai da gwada matsayinsa ba matsayin addini ba, ta hau kan Aliyul Harazimi kuma tana sa tasiri a kansa. Ya ce kuma bayan haka, a ƙala radiyallahu anhu, wai ya faɗa, Shehu Tijani kenan, balli kulli wahidin minhum wa qila li aidan wal fadl alladhi mahama zakartu kalimatan min kulli dhikrin ala al-itlaq zakara ma'aka 70,000 malak wa zakara kullu malakin bi 7000 kalima wa kullu kalimatin bi ashri hasanatin. Yana faɗan ƙarya, duk lokacin da ya faɗi wata kalma to yana matsayin mala'iku 70,000 za su biyo bayansa da wannan maganganu. Wannan maganan banza ne. Wa kullu kalimatin bi ashri hasanatin. Qala radiyallahu anhu hadha al-fadlu al-khass bi, da ya faɗi wannan falala wai wanda mala'iku Allah ya shirya a kansa da su, sai ce wannan falala ne wanda Allah ya keɓance shi da shi, walam yu'ti li ghairi, ya ce wai Allah bai ba mu wani sa ban ji Shehu Tijjani. Wa sami'tu minhu radiyallahu anhu, wake faɗan wannan? Aliyul Harazimi ne yana faɗan irin ƙaryan da mai gidansa yake yi, ƙarya da ha'inci na ilimi irin na mai gidansa, irin na mai gidansa ɗan 419. Yace ya ci gaba da cewa, ya ce wa qad tafaddala sayyidina radiyallahu anhu bi hibati hadha al-fadl marra wahida min zikri sayyidina al-khas min zikri yana faɗa yake cewa hadha al-fadl al-azim li ashabihi alladhina huwa zakara 70,000 ila wa dhalika fi shahr al-jumada ath-thaniya sana 213 wa alf. Wa su'ila radiyallahu anhu an tahqiqi fadl qawli da'irati al-ihata, ya ce an tambayi Shehu Tijjani akan tabbatuwan falalan da'iratul ihata, fa ajaba radiyallahu anhu, ya ce idza qadarta zikiran zakara jami'u asma'illahi fi kulli lugatin huwa nisfu marra min zikril kabir wa marra mimma siwahu, wa ya'ni bil kabir alladhi huwa maqamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, marra mimma siwahu min tarakib al-ismi, lianna tarakib al-ismi la hadda laha wa tudaifu bi zikri kulli malikin 10 marrat أما تقدم، ثم يضاعف الفضل المذكور إلى 700,000 ألف مرتين. Wannan duka ƙarerayi ne da Shehu Tijjani yake ta yi, Aliyul Harazimi yake ta kawowa akan wasu falala ne wanda aka keɓance shi da shi kuma ba a keɓe waninsa da shi ba. To kaga wannan ba magana Aliyul Harazimi yake akan addini ba, ba kuma magana yake akan abin da mutane za su karu da shi ba. A balma kawai ishara Aliyul Harazimi yake yi akan kawai falalan mai gidansa, falalan wanda yake riƙa masa, falalan wanda yake riƙa masa. Sai ƙarya ta gaba a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 60 yana faɗa ce wa sami'tu sayyidana radiyallahu anhu yazkuru tafawutil awliya fil amali wat thawabi, ya ce wai ya ji Shehu Tijjani yana faɗan irin alherin da falalan da waliyai suke samu wajen samun ladan su da aikin su. Sai ce minhum, qala, ya ce minhum min yawmihi kal mu'adati li ghairihi, wa minhum yawmuhu ka lailatul qadr, wa minhum yawmuhu bi alf sana. Yace akwai wanda ranansa kaman sauran ranan ku ne na al'adan ku, akwai wanda ranansa ɗaya kaman daren lailatul qadr ne, akwai wanda ranansa ɗaya yana daidai da shekaru 1000 ne naku. Wa minhum mani yawmihi ka yawmil mi'raj 50,000 sana, akwai wanda ranansa zai kasance ne kaman yawmul mi'raj ne 50,000 sana kenan. Fa qultu lahu, ce nace masa haza fi nafsi al-amali aw fi nasbi tada'ufil sawab, shin wannan yana nuni ne akan aikin ko kuma yana nuni ne akan maimaituwan lada? Sai ya ce minhum man ya'mal qadra ma ya'malu ghayruhu min al-amal al-mudda al-mazkura ya'maluhu huwa fi yawmin wahid. Akwai wanda waliyi guda ɗaya da zai yi aiki rana ɗaya, idan yayi wannan aikin yana matsayi ne kamar kai na rana na 1000. Wa minhum man yakunu jazaa'a amalihi fi yawmin wahid kama iza amila fil muddati al-mazkura, ko wanda ranansa aikinsa guda sakamakon da da bashi shine ranan aikin ka na kwana 1000. Wanda da sai nace allazi indahu al-ismul a'azam lahu aksara min hadha al-qadri ala ma sami'nahu Minkum radiyallahu ankum wa ma taqaddama fi fadlihi. Yace kala, ya ce zalika la yuqasu alaihi li'annahu min an-nadir, lan al-fadl alladhi yu'ti li zikrihi la ya'lamuhu illa Allah. Razaqana Allah ma razaqahum bi mahadi fadlihi wa karamihi, amin. Wannan duka ƙarya ne wanda Shehu Tijjani yake yi akan matsayin falalansa, yana so ya gwada yafi na annabawa samun lada. Yace qala Sheikh radiyallahu anhu: adadu alsinati at-ta'ir alladhi yakhluquhu Allah min as-salati ala an-nabiy alladhi lahu 70,000 jinah ila akhir al-hadith, alfu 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 alf. Kaji wata ƙarya Shehu Tijjani ya faɗa a bakin Aliyul Harazimi, yace idan mutum yayi salatin annabi ɗaya, adadin wai tsuntsayen da da a halitta masa fuka-fukansu alfu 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 alfu, miliyan biliyan 500 ne nake ga, miliyan biliyan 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 dubu kenan. Ila an tu'idda samaniyata maratib, kuma a zo a ƙirga su zuwa ga martaba 80, wa sittu mi'atin wa samanuna alfu alf, kuma a irga ta zuwa ga biliyan biliyan 80 ila alfi alf. Kaji wata ƙarya. Duka waɗannan ƙarerayi ne wanda Aliyul Harazimi ya koya a bakin wa? A bakin Shehu Tijjani. Wannan fa shine. To haka Aliyul Harazimi ya koyo irin waɗannan ƙarerayi. A ƙarshe ya ce masa, na tambaye shi an ma'ana salatul fati lima ugulika, menene ma'anan salatul fati lima ugulika? Fa ajaba, sai Shehu Tijjani ya amsa da ma'anahu al-fati lima ugulika min suwaril akwani, fa innaha kanat mughlaqatun fi hijabil butuni wa suratil adami, wa futihat magaliqaha bisababi wujudihi sallallahu alaihi wa sallam, wa kharajat min surati al-adami ila surati al-wujudi, wa min hijabiyyati al-butuni ila nafsiha ka fi alami az-zuhuri, idh laula huwa ma khalaqa Allahu mawjudan wa ma akhrajahu min al-adami ila al-wujudi. Fa hadha ahadu ma'anihi أنه فتح مغاليق أبواب الرحمة الإلهية وبسبب انفتحت عن الخلق، ولولا أن الله تعالى خلق سيدنا محمد ما رحم مخلوقا. A wannan ƙarya ne da ya akan fatihi lima ugulika. Duk waɗannan ƙarerayi Aliyul Harazimi ya riga ya koya daga wajen malaminsa Shehu Tijjani, shi ya koya masa. To kun ji ƙarerayi da khuzabalat na Aliyul Harazimi. To bari mu ji Aliyul Harazimi, wannan shine abin da Shehu Tijjani ya koya masa. To waye Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a taƙaice? Waye Ibn al-Qayyim? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗalibi ne cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka san wa amma ma yanfa'un nas fayamkusu fil ard. Shehu Tijjani da Aliyul Harazimi fa amma zabadu ne fa yasabu jufa'a. Su ɗirkaniya ne, tarkace ne wanda suke tafiya a shara. Wa amma ma yanfa'un nas, amma mai amfanar da mutane, Shekul Islam kenan, fa yamkusu fil ard. To ɗalibin sa, bari ka ji amfanin da zai baka yanzu anan. Duk abin da muka karanta yanzu anan, idan aka ce maka ina kan abin, ina samansa, ina kasansa, hala ba maki ma ba za ka iya ganewa ba. To haka, amma yanzu abin da zamu karanta cikin littafin ɗalibin Shekul Islam, wallahi duk duhun kanka sai ka gane me yake nufi. Wa Ibn al-Qayyim? Ibn al-Qayyim shine ake ce masa Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'ad, wanda ake kiransa da suna Ad-Dimishqi Al-Hanbali, ana kiransa da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya aw Ibn al-Qayyim. Faqihun ne, muhaddisun, mufassirun, alimun muslimun, mujtahidun ne, hanbaliyul mazhab. Ibn al-Qayyim yana cikin manya-manyan ɗalibai na wane? Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ibn al-Qayyim, malamai suna cewa tun lokacin da ya taso da samartakansa ya haɗu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a wajensa ya ɗauki ilimi. Fa asbaha la yaltazimu fi ara'ihi wa fatawihi illa bima jaa fil mazhab al-hanbali, illa an iqtina'ihi wa muwafaqatihi ad-dalil min al-kitabi was sunnah. Ya zauna da Sheikhul Islam, aka wayi gari fatawar Ibn Qayyim ake amfani da shi, saboda duk abin da zai kawo ya tasirantu da malamin sa Ibn Taymiyyah, sai ya wazana shakan alkitabu was sunna, ya kuma kawo ara'us sahaba da kuma salaf ridwanullahi alaihi, da kuma salaf, Allah ya musu rahama. Ibn al-Qayyim, a malamai suna cewa an haife shi ne a shekara ta 691, kuma ya tashi ne a Madinatu Dimishka a Syria, a nan ya tashi. Ya yi karatu, karatu mai nisan gaske.
Sannan ya zauna tare da malaminsa, inda ya tasirantu da malaminsa wanda ake kiransa da suna Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Malaman tarihi suna mai da magana akan cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tasirantu da Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ta hanyar da yana kafuwa da maganganunsa, kafuwa da take mai girman gaske. Sannan bayan haka ya yi matuƙar samun ilimi da ake kiransa da suna ilimi a zamansa da wani? Da Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Wannan shine Ibn al-Qayyim a taƙaice, da ke ba tarjamansa muke yi ba, ba mu da lokacin da mu kawo maganarsa. Muwazana, jiya mun ji wane ne Shehul Islam, mun ji wane ne Shehu Tijjani. Yanzu mun san wane ne Aliyul Harazimi, haɗuwarsa da Shehu Tijjani. Mun kuma ji wane ne Ibn al-Qayyim, ɗalibi ne na wane? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗalibi ne na Shehul Islam. Aliyul Harazimi, kun ji irin ƙarerayin da aka koya masa. To bari ka ji ɗalibin Ibn Taymiyyah shi kuma me ya koya a wajen malaminsa. Ɗauki wannan littafin. Yawa, littafin da ake kiranta da suna Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne, wanda yalla da sufaye yan ɗariƙa, yan iska cikin ku da mutanen kirki duka sun yarda da wannan littafin. Ƙarshen yadda ma shine khalifan Tijjaniya a Najeriya a yanzu haka, khalifan Tijjaniya a Najeriya a yanzu haka na Najeriya yana karanta wannan littafin, saboda yadda ya yadda da ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Bai yadda da Aliyu al-Harazimi ba, bai yadda da iliminsa ba, shi yasa bai ɗauko littafin Sana'ar Mushahid ya karanta ba, shi yasa bai ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta ba. Amma ya yadda da Ibn Taymiyyah, ya yadda da ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi yasa ya sa muku a gidan rediyo Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na koya muku. Ina littattafan? Ina littattafan su Sukairaj? Me yasa bai ɗauko ba? Akwai ɗaliban Shehu Tijjani ratata, me yasa khalifan Tijjaniya a Najeriya bai ɗauko littattafan su ya karanta ba? Me yasa? Saboda me? Bai yarda da su ba, ilimin ƙarya ne. Amma saboda ya yarda da ilimin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi yasa ya ɗauko littafinsa ya saka, a saka a gidan rediyo Bauchi, a saka a gidan rediyo Kaduna, a saka a gidan rediyo Abuja, a saka a gidan rediyo Jos. Duka jama'a suna amfana da littafin ɗalibin Ibn Taymiyyah cikin ɗalibansa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Amma ina littafin Aliyu al-Harazimi? Me yasa bai sa ya karanta ba? Saboda wa amma fa amma zabadu fa yazaba jufa'a, shirme a shara yake karewa. Wa amma ma yanfa'un nas, abinda ke amfanar da mutane, fa yamkusu fil ardi, shi Allah ke tabbatarwa a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya tabbatar da aqidar Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da aqidar ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya har a cikin ku. Kalifanku na Najeriya, kalifanku a Najeriya yake ɗauko littafin ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake karantawa gidajen rediyo. Me yasa bai ɗauko littafin Aliyu al-Harazimi ba? Aliyu al-Harazimi ba shine babban ɗalibin Shehu Tijjani ba? Me yasa khalifan ku bai ɗauko littafin sai karanta ba? Saboda ba dai karantu ba. Ƙarya, khuza'balat, khurafat su ne a ciki. Kuma wanda ya shayar da ɗalibi irin wannan, kuke amfana da karatun ɗalibinsa, shine da a zo a kira shi da suna ɗan iskan gari, shine za a kira shi da suna mutumin banza, shine da a kira shi da suna wai ɗan iska ne shi. Saboda kun samu ‘'yan wiwi, ‘'yan ƙwaya a cikinku, kun samu marasa tarbiyya, aihuwan anguwannin karuwai, ba su da tarbiyya, ba su san kiman na gaba ba, ba su san kiman mai masu kima ba, ba su san kiman ilimi ba. To ku ja musu kunne, ku ja musu kunne, ku jawo su, ku ja musu kunne, saboda idan ba haka ba jijjigan fa ba zai muku daɗi ba. Yawa, jijjigan ba zai muku daɗi ba. Mu ba mu hana a yi raddi ba, ba mu hana mutum ya je yi karatunsa ba. Duk abin da kake so ka karanta na raddin ka je kai na ilimi. Amma ka ɗauko zagi da cin mutuncin abin da ka san ba haka yake ba, kuma sannan kai da kai da malamanka dukkaninku kashin da ke gindinku ya fi na kowa. Idan muka ce za mu ɗauko daga sama, wallahi idan na ce za mu dinga muwazana tun daga kan Shehu Tijjani, mu zo kan Aliyul Harazimi, mu zo kan su Sukairaju, mu zo mu sauka har zuwa kan Shehu Inyasi, har Surayyahi, To na rantse da Allah, wallahi al'azimu, abun ba zai muku daɗi ba. Yawa, abun ba zai muku daɗi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ya rage naku. Yadda da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya saka kalifan ku a Najeriya ya ɗauko littafin sai yake karantawa. Wannan kenan. Kazalika za mu karanta a cikin littafin. Wannan kenan. Kazalika Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi littattafai da yawa na amfani. Yanzu ka duba wannan littafin. Ga littafin sa nan, Ilamul Muwaqqi'in. Ka ɗauki ilimin da ke cikin wannan littafin wanda ya zuba, Ilamul Muwaqqi'in. Littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin wa? Ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ilimi ne tsantsagwariya a cikinta, da ayoyi da hadisai da fahimta na ƙwarai wanda zai tace maka kwakwalwanka ka zamo malami. Me abin da Aliyu Harazimi ya tsinana wa al'umma? Me abin da Aliyu Harazimi ya tsinana wa al'umma da har kuke da bakin zagi? To kun ji ƙaryan Aliyu Harazimi, to bari mu ji gaskiyar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Muwazana tsakanin wa Aliyu Harazimi da wane, da kuma Sheikh, da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo a shafi na 11 a bugu na Darul Kutub al-Ilmiyya, ya ce al-Matalib al-Aliya, ya ce manema wanda yake babba, allati ishtamalat alaiha suratul Fatiha, abin da suratul Fatiha ta kunsa. Yace i'lam, ka sani, kaga i'lam, ka sani, anna hazihi sura, ya ce lalle wannan sura ishtamalat ala ummahatil matalib, ta ƙunshi abubuwa, iyayen abubuwa, manya-manyan abubuwa na nema, al'aliya maɗaukaka, atamma ishtimaluha, wanda kunsanta ya ƙunshi abubuwa cikakku, wa tadammanat akmalat tadammun, ta ƙunshi abubuwa wanda suke cikakku wanda in ka jira ka karu. Sai ya ce fashtamalat ala ta'rif, suratul Fatiha ta ƙunshi magana bil ma'budi, akan abin bauta, tabaraka wa ta'ala, shine Allah maɗaukaki, bi salasati asma'in, da sunaye guda uku. Marji'ul asma al-husna, shine makoma ko kuma makoma na mayar da sunan Allah wanda yake maɗaukaki, wa sifati al-ula al-uliya, wa sifati al-uliya, da kuma siffofinsa wanda suke madaukaka, wa madaruha alaiha, da abin da yake kewayawa tsakaninta. Wa hiya Allahu, shine ya ɗauki sunan Allah, war Rabbu, da sunan Ar-Rabbu, war Rahman, da sunan Ar-Rahman. Wa buniyati sura ala al-ilahiyya, suran ta ginu akan sanin Allah, Allah a matsayin sa na al-ilah, war rububiyya, da matsayin sa na ar-Rabbu, war rahama, da kuma matsayin sa na Ar-Rahman, wanda yake ba da, wanda yake mai rahama. Wallahi ko a nan ya kamata ka san wane ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Zaka hada shi da Aliyu al-Harazimi? Za su haɗu? Har abada. Yadda miliyan 500 tafi naira 10, wallahi haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi ƙarfin Aliyu al-Harazimi. To kamar yadda biliyan 800 tafi ƙarfin naira 15, na rantse da Allah haka Shekul Islam ya fi ƙarfin Shehu Tijjani. Har abada ba za su taɓa haɗuwa ba. Shine ya kamata kawai malam ku sake tunani, wallahi ku sake tunani. Yawa, wannan kenan. Yace iyyaka na'budu, al-Fatiha mabaniyun alal ilahiyya, ya ce gare ka muke bauta ta ginu ne akan tsantsagwaryen bautan Allah shi kadai. Yawa, wa iyyaka nasta'in, ayan da ta daga muku hankali, wa iyyaka nasta'in, ya ce wa iyyaka nasta'in, ya ce ita kuma an gina ta ne, wa iyyaka nasta'in, ya ce ta ginu ne ita, wa iyyaka nasta'in, ya ce ala rububiyya, ta ginu ne akan kasantuwan Allah madaukakin sarki a matsayin sa na mene? A matsayin sa na ar-rabbu. A matsayin sa na wane? A matsayin sa na ar-rabbu, Allah madaukakin sarki a matsayin sa na ar-rabbu. Yace saboda haka ala rububiyya wa talabul hidaya, kuma addu'a ne mutum yake yi, kaman addu'a bawa yake yi akan mene? Akan abin da ya shafi shiriya. Akan abin da ya shafi me? Akan abin da ya shafi shiriya. Bawa yana neman mene? Yana neman shiriya a wajen Allah madaukakin sarki. Bi sifatin rahama, da siffa na rahama ga Allah madaukakin sarki. Sai ce walhamdu yatadammanu al-umur as-salasa.
Godiya ɗin nan ya ƙunshi abubuwa guda uku. Fa huwa al-mahmudu fi ilahiyyatihi, Allah abun godiya ne wajen bautansa, wa rububiyyatihi, da kuma wajen halittansa, wa rahmatihi, da rahamarsa, was sana'i, da kuma yabansa, wal majdi, da daukakansa. Kamalani li jaddihi, ya ce wannan cikansa ne wajen girmansa. Wannan kenan. Sai ya ce wata dammanat isbatul mi'at, wannan sura ta ƙunshi tabbatuwar Allah wanda shine wanda yake mamallakin ranar sakamako, wa jaza'ul ibadi bi amalihim, kuma yana yin sakamako wa bayi da abin da suka aikata, wa husnaha wa sayyi'aha, mai kyansa da mummunansa. Wa tafarruda rabb tabaraka wa ta'ala bil hukmi, Allah madaukakin sarki ya keɓanta da yin abin da ya shafi hukunci, izzaka bainal khalaiqi, ta hanyar da ya kasance a tsakanin halittu, wa kaunu hukumihi bil adli, kuma hukuncin Allah da adalci yake yi. Wa kullu haza ta maliki yawmiddin, ya ce duka wannan yana ƙarƙashin maliki yawmiddin ne. Kaji malamin Allah wanda ya sha tarbiyya daga mamba'i na ilimi. Amma wannan jakin Aliyul Harazimi, jan jaki kenan, Aliyul Harazimi. Aliyul Harazimi kaga maganganun da yake yi ba maganar ilimi yake yi ba. Duk abin da ya fara ba wani abin da zaka ji wanda zaka karo a ciki. Amma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana gwada maka girman Allah madaukakin sarki da yana cire maka ilimin da ke cikin me? Ilimin da ke cikin wannan suratul Fatiha. Amma banda Aliyu al-Harazimi, saboda an riga an koya masa mene? An koya masa 419, an koya masa jahilci, an koya masa jakanci, an koya masa ta'addanci, an koya mishi tsantsagwariyan daƙiƙanci, an koya masa iskanci a gari. Abinda aka koya wa Aliyu Harazimi kenan. Shehu Tijjani ya koya wa Aliyu Harazimi iskanci a gari, dan iskan gari ne. Saboda haka shi yasa sai aka waye gari Aliyu Harazimi ba abin da ya iya sai wannan iskanci din, sai iskanci, sai iskanci. Sai ya ce wata dammanar isbatun nubuwat min jihatin adida. Wannan sura ta suratul Fatiha ta ƙunshi fuskoki na tabbatar da annabcin Annabi Muhammad akan fuskoki da yawa. Na farko ya ce kaunuhu rabbul alamin, kasantuwan Allah shine ubangijin talikai, to fala yaliqu bihi an yatruka ibadahu suda, bai taɓa yiwa Allah ya bar bayinsa haka kawai karazubi. Hamalan ayashi la yu'arrifuhum ma yanfa'uhum fi ma'ashihim wa ma'adihim wa ma yadurruhum fihima, ba zai gaya musu abin da zai amfane su a rayuwarsu da addinin su ba. Fa haza hadmun li rububiyyati, kaga wannan zai rusa mene? Rububiyarsa. Wa nisbatu rabbi ta'ala ila ma la yaliqu bihi, kuma sannan dole Allah madaukakin sarki ya turo musu wanda zai gaya musu abin da Allah yake buƙata, kar a nasabta masa da abin da yake so a jingina masa. Wa ma qadarahu haqqa qadrihi min nasbihi ilaihim, da abin da Allah yake bukatan su girmama shi da shi na jingina masa. To wannan ya tabbatar da cewa kasantuwan Allah shine mamallakin bayi, to lalle yana tabbatar da cewa akwai wanda zai turo musu ya nusantar da su hanyar da za su bi shi, shine annabi. Malam, ka ji ilimi malam, ka ji magana na ilimi malam. A bakin wa? A bakin ɗalibin malamin Allah, ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Amma ɗalibin malamin shedan shi kaji irin maganganunsa a cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ka shirye mu. Abu na biyu ya ce akhadhaha min ismillah wa huwa al-ma'aluhu al-ma'bud. Yace faɗin Allah madaukakin sarki Allahu ɗin nan ana nufin al-ma'aluhu, Allah abun bauta ya ɗaukaka, al-ma'budu shi ake bauta. Wala sabila lil ibadi ila ma'rifati ibadatihi illa min tariqi rusulihi. Babu inda za a yi bayi su san wa ya kamata su bauta masa sai Allah ya turo da manzo. Kenan ashe kalman Allahu ita ma tana gwada cewa akwai Allah. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibi nawa? Ɗalibi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Al-Mawdi'u salis ya ce abu na uku, min ismihi ar-Rahman, sunan Allah ar-Rahman, fa inna rahmatahu tamna'u ihmala ibadihi. Rahaman Allah yana gwada cewa Allah ba zai ƙyale bayansa ya wurgar da su ba. Wa adamu ta'rifihim ma yanaluna bihi gayata kamalihim, kuma ba zai bar su ba face sai ya gwada musu abin da zai sa su girmama shi su gane matsayinsa. Faman a'ata ismur Rahman, duk wanda aka bashi suna na Ar-Rahman, haqqahu annahu mutadamminul lisal rusul, to hakkinsa ne ya turo annabawa.
Wa inzalil kutub, kuma ya saukar da littafi. A azamu man tadammanahu inzalul gais wa imbatil kala. Wannan shi yafi girma akan saukar da ruwa da kuma fitar da tsirrai. Wa ikhrajul hab, da kuma fitar da tsirrai da wato ainihin 'ya'yan itace. Faqtida'ur rahma lima tahsulu bihi hayatul qulubi wal arwah a'zamu min iktida'ihima lima yahsulu min hayatil abdan wal ashba. Kenan turo da annabin da zai raye jikinmu shi yafi falala akan turo da ruwan da zai saukar da ruwan da zai bugi ƙasa, abinci ya fito domin mu ci mu ƙoshi. Malam, dan Allah ka ji wani tashbihi na ilimi, malam. Kai, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka shawu cikin shawuwa na ilimi. Tabbas ka ya tabbata ka zauna gaban malamin Allah, malamin Allah ya koyar da kai. Allah ya taimaki su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sun zauna a gaban malamin Allah Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ilmantar da su, ya koyar da su, ya gaya musu waye Allah. Amma su Aliyu al-Harazimi sun zauna gaban malamin shedan. Shedan, wa inna shaytana la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan na yin wahayi wa Shehu Tijani. Shehu Tijani yana yin imla'in wahayin shedan mawa wa Aliyu al-Harazimi. Saboda haka aka wayi gari Aliyu al-Harazimi ba yi da aiki banda rubuta wahayin shedan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya zauna gaban malamin Allah, malamin Allah ya gwada masa Allah. Don haka duk abin da zai faɗa kullum bakin sa menene? Allah dai, Allah dai, a bauta wa Allah dai, a bauta wa Allah, a dai zauna lafiya, kar a yi shirka, a dai kusanci Allah, a kusanci Allah. Aikin Ibn al-Qayyim al-Jawziya kenan. Yawa, wallahi yan ɗariƙa ba za ku iya ba, ba ku isa ba. Yan ɗariƙan Tijjaniya, na rantse da Allah, girman da ke tsakanin ayyukan alheri na Shekul Islam Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da sharrin da ke tsakanin Shehu Tijjani da Aliyu al-Harazimi, na rantse da Allah ba wani mutum mai ilimi a cikin ku da ya isa ya zo yi muwazana a tsakaninsu kuma ya ce wa zai faddala ɗaya kan ɗaya. Wallahi bai isa ba, babu shi a cikin ku. Ba ku isa ku kawo barna ko kurakurai na Shehu Tijjani guda 50 ba, na Shehul Islam guda 50 aka ce muku ku kawo inda ya rusa addini waje uku ma ba za ku iya kawowa ba. Amma Shehu Tijjani muna da wajejen da ya rusa addini sama da wajeje 500. 500 ya rusa addini a wajeje sama da 500. Aliyu Harazimi ƙarya sama da 3,000 da wani abu Aliyu Harazimi yayi, sama da 3,000. Yawa, kafin ka samu alherin shi sai ka samu ƙarerayi 50 ka samu gaskiya ɗaya. Saboda haka ku kama jikinku kawai. Yawa, ku kama jikinku. Shekul Islam ba sa'an Shehu Tijjani ba ne. Shehu Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba sa'an Aliyu al-Harazimi ba ne. Ba sa'ansa ba ne ba. Ba sa'ansa ba ne ba, sa'ansa ba ne ba. Wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka sai ya ce, lakin al-mahjubuna innama adraku min hadha al-ismi khatt al-baha'im wad-dawab wa adraka minhu ulul albabi amran wara'a zalik. Ibn al-Qayyim ya ce waɗanda aka katange su daga duba sanin wannan manufa ta alkhairi, manufa ta ci gaba da da yake cikin Fatiha ba, da kuma manufan Allah madaukakin sarki ba. Amma waɗanda Allah ya buɗe musu kwakwalwansu da fahimtar gaskiya, ahlus sunna kenan, to su sun riski abin da ke cikinsa na ci gaba kuma sun yi aiki da shi. Wannan ita ce muwazana mafi sauƙi tsakanin Ibn al-Qayyim da wane? Da Aliyu al-Harazimi. Da haka Aliyu al-Harazimi ɗan iskan gari ne, Aliyu al-Harazimi matsiyaci ne, Aliyu al-Harazimi ba mutumin kirki ba ne, Aliyu al-Harazimi maha'inci ne, Aliyu al-Harazimi ya zauna da ɗan 419 ne Shehu Tijjani, shi yasa kwata-kwata ba mutumin kirki ba ne. Maganganunsa duk maganan banza ne, maganganunsa duk ha'inci ne wa addini, maganganunsa duka shirkiyat ne, maganganunsa rusa addini ne. Wannan kenan. To amma ka ji maganganun malaman Allah, ka ji maganganun malaman Allah, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ka ji maganganunsa. Maganganu ne na tafi da kai akan imani, a gyara maka zuciyarka, a kyautata maka mu'amalarka da Allah, a ɗaura ka akan tafarki na ƙwarai, ka san ina yake maka ciwo, a gwada maka ta ina, ta yaya za ka haɗu da Allah lami lafiya. Wannan sai ka haɗu da malaman Allah irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kuma ga littattafan su nan, duk wanda zai yi magana ya ɗauko littafin malamin sa ya zo ya karanta. Ina kalubalance ku, kalifanku a Najeriya na yanzu wanda yake ci, Kalifan Tijjaniya na Najeriya a yanzu haka yana raye. Yawa, Sheikh Sunusi Lamido Sunusi, Allah ya kara masa lafiya, yana raye. Ya ɗauko littafin Madarijus Salikin ne ya karanta, littafin ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyya, saboda bai yadda da ɗalibin Shehu Tijjani ba, bai yadda da shi ba, Aliyu Harazimi, shi yasa bai kawo littafinsa ba, bai kawo littafin shi ba. Inda ya yadda da Aliyu Harazimi, me yasa bai ɗauko littafin Aliyu Harazimi ba? Da littattafai Al-Mushahid, akwai littattafansa da yawa, ga maganganun sana cikin Jawahirul Ma'ani. Me yasa bai ɗauko littafin sai zai karanta ba? Saboda ya san a ciki babu gyara al'umma, bai samu tarbiyyar da zai iya karantar da, zai iya nitsar da rayuwar al'umma ba. Amma saboda karɓuwan da karatun kalifan ku yake yi, ya ɗauko littafin malamin Allah yana karantawa, sai a saka a gidan rediyo Bauchi, a saka a gidan rediyo Abuja, a saka a gidan rediyo Jos, a saka a gidan rediyo Kaduna, a saka a Kano, duka ana ji. Saboda mene? Saboda ya ɗauko littafin malamin Allah yana karantawa, ya ƙala littafin malamin shedan, shine littattafan Aliyu Al-Harazimi da littattafan Shehu Tijjani. To akan wannan za ku yi zagi? Kalifan ku ya amince da haka? Kuma gashi nan a cikin Durratul Kharida, Sharhu Yaqutatul Farida, an tabbatar da idan ka kuskura ka yi jayayya da maganan khalifa, ka fita a dariƙa, kuma in ka fita ba a dawowa. To ku kama jikinku, ku kama jikinku. Sunna ba sa'ar ku bace, wannan shine kawai. Sunna ba sa'ar wani jahili ba ne ba. Tafiyar sunna tafiya ce wacce Allah madaukakin sarki shi yake mata kwaba. As-sunnatu hiya al-islam, sunna ita ce musulunci. Wal islamu huwa sunna, musulunci shine sunna. Da haka idan mutum yana ji da bambadancinsa, ya tafi ya je inda zai yi bambadancinsa, kar ya kuskura ya yi batan kai ya ce zai sanya kafa a gidan sunna ya ce zai kawo latsi. Na rantse da Allah, duk hanyar da ake bi wanda shari'a ta yadda da shi, dokar ƙasa ta amince da shi, wanda za mu ba da kariya ma wannan addinin, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Za mu bi hanyar da ya dace. Bakinka ya yi magana, bakinmu ba haila yake yi ba. Zagi kai, to za mu mai maka da yaren da ya dace da kai. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Da haka ku ja wa yaran ku kunni. Idan kuna jin maganganun sun yi zafi yawa akan matsiyatan shehunanku daga na baya har zuwa na yanzu, to ku ja musu kunne yawa, dan ba za mu taɓa yadda muna kallo wani tsinanne ya zo ya ce zai rusa addini ba, ya rusa Shekul Islam, ya rusa Ibn al-Qayyim, ya rusa Muhammad bin Abdul Wahhab, ya zo ya rusa Bin Baz, ya rusa Usaimin, ya rusa Salih bin Fawzan al-Fawzan, saboda kawai dan ya daddago malaman 419. Mu kuma bakin mu na shiru. Lam yaqa wa lam yatawaqqa, haka bai faru ba kuma ba zai faru ba. Don haka we are done. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A ƙarshe, ‘yan uwa, ina so ku fahimta, kowane ɗan adam yana ba da kyautan abin da ke hannunsa ne. A jiya kun ji muwazana tsakanin Shehu Tijjani da Shehul Islam. A yau kun ji tsakanin Aliyu Harazimi da Ibn al-Qayyim, waye mutumin banza, waye mutumin kirki. Ku iya karatun da muka yi ka auna, kowa an karanta abin da ya saba da shi ne. Aliyu Harazimi abin da ya saba da shi gashi nan 419 ne, kuma ya faɗa. She Ibn al-Qayyim al-Jawzi abin da ya saba da shi karatu ne da koya ma mutane Allah, kuma gashi ya faɗa. Dan kowa na ba da abin da ya mallaka ne. Lokacin da rayuwarsu ya zo ƙarshe, Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, rayuwarsa da ya zo ƙarshe ya bar wa mutane abin da zai amfane su, kamar yadda Shehu Tijjani da rayuwarsa ya zo ƙarshe ya bar wa mutane abin da zai cuce su. Bari ka ji, kowa na barin abin da ya saba da shi ne, kuma kowa na barin abin da ya rayu a kai ne. Shehu Tijjani lokacin da mutuwa ta kai masa, ya gadar wa 'yan Tijjaniya wata musiba wacce ta zo ta addabe su, kuma gashi da mu karanta ka ji, ita ya gadar musu. Mu kuma Shekul Islam ya gadar mana da karantar da al'umma, kuma gashi za mu karanta ka ji. Ka ɗauki wannan littafin Dirasat fi Tasawuf, ka da ka karanta abinda Shehu Tijjani ya bar wa 'yan Tijjaniya. Ka tafi shafi na 294. Shehu Tijjani A cikin aurace-auracensa da ya yi, ya auri wata mata mushrika, ya cocin Katolikiya. To kun san me ya faru? Bari mu karanta, gashi nan anan. Wannan fitinan Shehu Tijjani ne ya bar wa 'yan Tijjaniya, wacce ta zo ta addabe su. Gashi nan, bari mu karanta ku ji a shafi na 294. Malamin ya ce, wal yawmu ta'ishu hazihi sayyida. Shehu Tijjani ya auri wata Krista, wata arniya, ya zo ya mutu ya batta, ya bar musiba wa 'yan Tijjaniya. Arniya ce, har ya mutu bata musulunta ba. Sai ya ce wal yawma ta'ishu hazihi sayyida, wannan arniyar mata, matan Shehu Tijjani, har a yanzu tana rayuwa a wancan lokacin yake faɗa. Fi mazra'atin laha, a wani gidan gona nata, kubura babba, fi dawahi madinati Balba'as, a garin Balba'as. Waharan Aisha mutrafin, Aishatul mutrafin zawin rafahiyyati wan na'im, tana rayuwa, rayuwa irin na jin daɗi, rayuwa irin ta kai kawo. Tana rayuwanta rayuwa kawai irin na 'yan kulob, ta saka ɗamammun kayanta ta fita yadda ta ga dama. Wai matan Shehu Tijjani ne. Ya ce wahiyar ana lam tuqta ala'iqaha bi zawiyati Tijaniya, bata yanke alakanta da zawiyoyin Tijaniya ba. Matan Shehu Tijjani ne, tana zuwa zawiyoyin Tijjaniya a wancan lokacin. Bal la tazalu tusaitiru alaiha, bal ma tana da faɗa aji akan yan Tijjaniya a zawiyoyinsu. Idan ta ji, tana iya ba da umarni. Arniya ce fa, ba musulma ba ce, amma saboda Shehu ya aure ta, tana da iko akan zawiyoyinsu na Tijjaniya, tana ba da umarni. Wa taqbidu ala azimmatiha, tana yawanta, takan ba da umarni kuma dole a bi. Wa ma annal ahbaba tijaniyina, kuma tattare da haka arniya ce, amma masoya cikin 'yan Tijjaniya ya tabarrakuna bi hazihi sayyida, suna neman albarka, suna tabarruki da wannan arniyan mata. Matan Shehu Tijjani arniya, kafira, mushrika, 'yar Katolikiya, amma kuma mene? Shehu Tijjani ake neman albarka da ita. Wannan ita ce musibar da Shehu Tijjani ya bar wa 'yan Tijjaniya bayan rasuwansa. Suna neman tabarruki da arniya. Ya ce wa ya tamassakuna bi asariha, an kai ma matakin idan wannan mata na Shehu Tijjani arniya ta taka waje, tana tafiya, idan ta taka waje sai a zo a ebi ƙasan wajen. Wa ya tayammamuna li salawatihim ala turabi, suna zuwa suna yin taimama akan ƙasan inda ta taka. Arniya, wai akwai tabarruki akai kafan arni, ake tabarruki da kafan arni. Yawa, wannan ita ce musibar da Shehu Tijjani da ya tashi tafiya ya bar musu. Yawa, musibar da Shehu Tijjani ya mutu ya bar musu. Yawa, suna neman albarka da ita. Ala turabin lazi tamshi alaihi, akan ƙasan da wannan mata take tafiya akai. Arniya ce, amma ana tabarruki da ƙasan da take takawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A addinin Tijjaniya, wai ku ne za ku zo ku kuna zagin malaman addini ta wace hanya? Ku da kuke da abun zagi ratata a jikinku, dan kun ga an yi shiru an ƙyale ku. Don haka wa yusammunaha, suna kiran wannan mata zauju as-sayyidaini, ana kiranta da suna wai matan shugaba. Fa innaha la tazalu masihiyya. Malam ya ce tattare cewa fa bata gushe ba kafira ce, bata guje ba fa arniya ce, Katolikiya, yar cocin Katolika ce. Ila hazihi sa'a, har a lokacin da ake bugan ƙasa ana taimama da ƙasan inda ta taka, ana tabarruki da ƙasan, ana shafawa, a lokacin ma arniya ce. Kuma wallahi matan na arniya ta mutu bata musulunta ba, amma kuma yan Tijjaniya saboda Shehu Tijjani suna zuwa suna neman tabarruki da ita. Kaga karamansa na ƙarya ce. Karaman da ya faɗa, ya ce manzon Allah ya ce masa duk wanda ya haɗu da shi yana cikin aminin. To ina ga matan da ka zauna da ita har ka take ta, har kuka yi zaman aure da ita, Shehu Tijjani, me yasa ka kasa musuluntar da ita? Maƙaryaci, fasiki, dan 419. Me yasa ya aka yi ka kasa musuluntar da ita, Shehu Tijjani? Ta wani hanya ka zo ka bar mutane a cikin fitina?
Bayan mutuwarka mutane suka koma suna neman tabarruki da arniya, suna bugan ƙasa inda ta taka, wai suna taimama da shi, har suna yin tabarruki, suna shafawa a jikinsu. Wannan shine addini? Wannan fa shine abin da shehunku yayi. Shi wannan ba abin zagi ba ne, ba abin a tallata a social media ba ne. Abin da Shehul Islam yayi na karantar da al'umma, ya rubuta littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, ya ce duk inda arnan da ya zagi manzon Allah yake, a nemo shi a kashe shi. Wannan shine laifi a wajen ku. Ita matar da aka aure ta ta zamo arniya, shehunku karaman sai kasa aiki a kanta domin ta musulunta, ita wannan ba laifi ba ne. Shi wannan ba laifi ba ne. Shi ba za ku faɗa a social media ba. Eh, shi ba abun faɗa ba ne a social media. To ku kama jikinku tun da wuri, ku kama jikinku. Wannan shine, ku kama jikinku kawai, ku kama jikinku shine. Saboda haka sai ya ce wa minal ajib, abin da zai baka mamaki shine ka gane Shehu Tijjani karaman ƙarya ne da shi, mahaƙinci ne, ɗan 419 ne. Shine anna ihdai wa sittina sana qadatha kulluha fil Islam. Wannan mata sai da ta yi shekara 61 tana tare da musulmai, wa bainal muslimina, tana tare da musulmai, kuma tana tare da musulmai, kuma Shehu Tijjani ya zauna da ita a cikin musulunci. Min daga kaza kaza, daga shekara na 1880 har zuwa shekara ta 1090 har zuwa shekara ta 1930, lam tugayyir min masihiyatiha shay, ba abun da ya canja a cikin kristancinta, bata canja komi ba. Kafira ce kuma a kafirci ta mutu, kafira ce a kafirci ta mutu. Sai malam ya ce wa haza dalilun ala ma kanat alaihi. Wannan yana gwada cewa lallai wannan mata fa ashe ƙaryan da ake yi na karama bai yi aiki a kanta ba, ƙarya ne. Babu wani karama da Shehu Tijjani yake da shi. Dan da Shehu Tijjani na da karama, da ya musuluntar da wannan matan da yake kwanciya da ita, ya tashi tare da ita, kuma arniya ce. Amma ya bar fitina da musiba wa al'umma. Bayan al'umma ta shuɗe, bayan ya mutu, aka zo mutane suna bautanta, suna bibiyan inda take, in ta taka ƙasa a ebi ƙasan a zo ana shafawa a jiki, ana yin tabarruki da shi, ana yin tabarruki da shi, ana yin tabarruki da shi. Allah ya shirye ku. Wannan shine abin da Shehu Tijjani ya bari. Shehul Islam lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe, an kama shi a furzin ya rasu, an kama shi, amma ya yi rubuce-rubuce da yawa. Daga cikin rubuce-rubucen da Shekul Islam ya dubi al'umman musulmi da halin da suke ciki, ya rubuta musu littafi, ya yi rubutu, rubutun da ya yi littafi mai suna As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, siyasa irin ta shari'a wajen abin da zai gyara wanda ake mulka da wanda yake mulki. Ya dubi makoman al'umma, saboda shi damuwansa al'umma ne. Kai kuma Shehu Tijjani, fitinan da ka bar wa al'umma kenan. Shi Shehul Islam abin da ya bar wa al'umma shine ga yadda za su gudanar da siyasar su ta shari'a wajen a samu gyara akan wanda ake mulka da wanda yake mulki. Littafi ne sukutum wanda Sheikh Muhammad Salih Usaimin ya zo ya yi sharhin wannan littafi. Ga littafin nan, kana iya nema ka karanta ka ƙaru. Abin da shi yana cikin abin da Shekul Islam ya bar wa al'umma amfani ne. Fasali na farko a littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, bari mu karanta ko da fasalin farko a cikin wannan littafi. Shekul Islam ya ce: alfasalul awwal, isti'malul aslah, ka yi amfani da mafi kyawun maslaha. Sai ce amma ada'ul amanati fa fihi nau'ani, amana kala biyu ne. Ahaduhuma alwilayat, akwai amana ta alwilayat, wa huwa ma kana sababu nuzulil aya, shine sanadin saukan wannan aya. Kaji malaman Allah, su duk lokacin da suka tashi magana, Allah dai, manzon Allah dai, Allah dai, manzon Allah. Yace fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma fataha Makkata wa tasallama mafatih al-Ka'ba min Bani Shayba, talabaha minhu al-Abbas liyajma'a lahu bayna siqayati al-hajj wa sadanati al-bayt, fa'anzala Allahu hadhihi al-aya bi daf'in mafatih al-Ka'ba ila Bani Shayba. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe Ka'aba, ga abin da ya faru, da aka kawo ki ya jingina wa Al-Abbas, sai aka ce a mayar da shi zuwa ga Abu Shayba.
Bani Shaiba kenan. Fa yajibu ala waliyil amr, ya ce don haka sai ya ce to ya wajaba akan me wanda yake wakiltan, wanda yake mulkan mutane, an yi waliya ala kulli amali min amalil muslimina aslah man yajiduhu. Yace ya kamata ya duba abin da zai gyara mutane da abin da yafi zama daidai lizalika al'amal, akan wannan aiki. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man waliya min amril muslimina, duk wanda Allah ya wakilta masa al'amarin musulmai, shay'an a wani abu, fa walla rajulan wa huwa yajidu man huwa aslah lil muslimin, sai ya wakilta wani, sannan kuma za a samu wanda zai fi gyara al'amuran musulmi bai bashi ba. Faqad khana Allah wa rasuluhu wal mu'minin, hakika ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin amfanin da Sheikhul Islam ya bar wa al'umma. Sharrin da kuma Shehu Tijjani ya bar mawa wa mutanensa gashi nan, shine ya bar wa mutanensa sun koma suna bautan arniya, suna tabarruki da arniya bayan ya mutu. Sheikhul Islam kuma ya kawo abin da zai gyara mutane. Da haka kowa na ba da kyautan abin da ke hannunsa ne, kowa na ba da kyautan abin da ke hannunsa ne. Mu yau mukan buɗe littafi mu karanta maka, kyautan abin da ke hannun mu muke baka. Kai da kake zuwa kake zagi, kake cin mutunci, kana zagin malaman sunna, kana zagin mutanen kirki na ƙwarai, kana ɗaukaka yan 419 akan mutanen kirki, to wannan shine abin da ke hannunka. We are done. Mafashi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen insha Allah ta'ala yau zaman da za mu yi mai taken Ar-Raddul Muskit, raddi ta rufe baki, zama na biyu insha Allah ta'ala. Mun yi muwazana tsakanin wa Shehu Tijjani da Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Yawa yanzu mun yi a yau mun yi muwazana tsakanin Aliyul Harazimi da shi da wa, Aliyul Harazimi da shi da wa, da shi da wato ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Idan Allah ya ranta mana rai, Ar-Raddul Muskit zama na uku, za mu yi muwazana ne tsakanin Muhammad bin Abdul Wahhab da Inyasi. Waye wanda, wane ne mutumin kirki, waye dan iskan gari a cikinsu? Tsakanin Muhammad bin Abdul Wahhab, waye Muhammad bin Abdul Wahhab, me aikinsa, ina littafinsa, me ya karanta a littafin, me littafinsa, me ya buga? Shi kuma Shehu mai gulugulu, Shehu Jaki kenan, Shehu Inyasi, shi kuma me aikinsa, me yayi? Sai mu yi muwazana mu gani tsakanin Muhammad bin Abdul Wahhab da Shehu Inyasi, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfana da mu ci abin da muka faɗa ya zamto na daidai, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine lecture mai taken Ar-Raddul Muskit, raddin rufe baki zuwa ga ashabil gauga'i wal aqawil, masu kirkiran ƙarya da kuma ƙoƙarin bata malaman sunna. Allah madaukakin sarki ya shirye su idan masu shiriwa ne, idan ba masu shiriwa ba ne Allah ya mana maganin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.